ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدي.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
أبركم بدا نحو المرابئ يلمأ فهم نمرأ إذ يلمأ البرق يدمأ.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
لمحت بوان ويك هجت صبابة ورق راق دم إنسا أتلحي تهجأ.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
تذكر أيام السبا وهي قد مضت ولم يبق إلا لوعة وتوجه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
سقلا وأرضا بالمدينة إنها مهد رحال في خرقي يرقه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
ديار حبيب الله وهو أمينه ديار بها تلفى المرافق أجمع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
ديارا لمن هام الفؤاد بحبه وتذكاره للقلب مرعا ومرتأ.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر.
ديار لآل الخلق خلقا وخلقة ديار لمن في الخلق يؤتي ويمنع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر.
وأكرمهن نفسا وسهرا ونسبة وإلا من وآدابا وأتقى وأخشأ.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر.
فقد كان خير الخلق فهما مفخما وذو هيبة والمشي فيه تقلؤ.
عليه صلاة الله
ثم سلامه صلاة تركينا. وأزهار لون أدى أجل عين تزدري بعين مها عند الخميلة ترتؤ.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر.
وأنجل عين أهدف الشفر واسع جبين رسول الله والخلق أوسع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى.
أزج وأقنى وجه طه مدور ولهيته كسا وصدر موسع.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وآله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana mai bin shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa a barkun yanzu walƙiya ce bada da ya bayyana na hawal marabi'i a wajen jihar gidaje, yalma'u yake walƙawa yake yin haske, walƙiya ce. Shau ya ce fa habni mura'an, ya ce ka ƙaddara ni mutum ne ya dama'u da yake ta zubar da hawaye, iz yalma'ul barqu yayin da walƙiya ya haskaka.
Yace ka kaddara ni mutum ne ina ganin walƙiya ta walƙa sai in tazbar da hawaye. Ka san shi masoyi duk abin da ya gani to sai tunasar da shi da abin sansa. In dai za a samu wani abu ko ka shiga wani hali da zai mantar da kai gabarin abin sanka, to soyayya ba ta kai ta kawo ba. In dai ko da bacci ne zai shagaltar da kai gabarin abin sanka, ko wani daɗi, ka san wani daɗi ne sai ya mantar da shi gabarin abu habubinsa, wani wahala, to idan so yayi so, in daɗi ya daɗi sai ka ji kamar an ƙara cuna ka, in wahala ta wahala sai ga kamar an ƙara cuna ka, kuma ko menene sai tunasar da kai gabar akan mahabubinka. To nan walƙiya ya gani amma sai ta kunna shi, shine ya ce lamahata, kai wannan walƙiya ka haskaka bi wahanin a wai wani yanki na dare waika. Yace wannan walƙiya kai canka hishta sababatan, ka motsa min bege, wara ƙaraƙa dam'in, ga kuma kwaran yadda hawaye sa'atul hayyi tahaja'u, a lokacin da dangi suke yin bacci, lokacin da kowa yake yin bacci, amma ni idanuwa suna ta kwaranya da hawaye saboda begen annabi. Tuzakkiru, wato tana tunasar da ayyama siba, kwanukan nan na ƙuruciya, wahaya qad madat, ina ga su kuma su kwanukan sun wuce, walam yabqa, yanzu ba abin da ya saura illa lau'atan, in ba ƙonuwa ta soyayya ba, wata wajju'u da ciwo na soyayya. Yanzu kwanukan ƙuruciya sun wuce. Su rijalu in sun ce ƙuruciya, ma'ana lokacin da kake cikin hijabinka, duk lokacin da ka daɗa samun taraki cikin Allah, cikin annabi, to abin da ka bari a baya na hijabi, to wannan sai su kirawo shi ƙuruciya. Shi ne kaga an ce Imamul Junaidu an tambaye shi, gashi dattijo ya doshi wajen shekara 60 ko 70, shekarar ka nawa? Sai ya ce shekara ta 3. Ba tsofo tsofo da kai ice, to ai a cikin shekara 3 nan na samu muradi na, zuciyata ta zama ta sadu da Allah. To duk wancan shekarun baya lissafi da su. Shi yasa kaga can wani wajen shehu yake can fa innal tifatal qalbi waqatan li ghairihi azabun shadidun lastu ardahu yahdusu. Wato waigawar zuciya da sa'a ɗaya ruhi ya zama baya fuskantar annabi, ya ce to azabun shadidun, wannan azaba ce mai raɗaɗi, da ruhinka walƙa ɗaya ya zama ya kauce ga barin annabi. Ya ce lasta arbahu ya rasu, ba zan yadda wannan ya faru ba, saboda duk lokacin da ya zo ma cikin hayaniya to ka yi asarar wannan lokacin. Saƙallahu arba, ya ce Allah ya shayar da wata ƙasa bil Madinati, ita ce Madina. Innaha, ita Madina, mahaɗu rihalin, ita ce tasha gurin da ake sauke kaya. Ma'ana duk wanda ka gani in ya ɗebo kayansa to Madina yake zuwa. Duk girman wata martaba, ƙarshen inda zai je Madina, nan kuma zai je ya sunkuya. Shi yasa shi ya ce muhaɗɗare halin tasha ce wajen ajiye kaya. To anan ake gafarta zunubai. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul. A Madina ake gafarta zunubai, a Madina ake nuwa ake neman ni'ima. Wa huwa ni'matullahi ataituka ya khairul bariyata abtagi manalan jasiman min jawadin muqassami. Muhaddir halin kenan, duk a Madina ake zuwa a nema. Shi yasa idan ka bibi sahabbai, ka bibi aikin sahabbai, zaka ga duk abin da suke nema na duniya ko na lahira sai su tafi gurin annabi. Kaga hadisin nan mashuhuri da aka rasa ruwa a cikin Madina, shugaba sallallahu alaihi wasallama yana huɗuba, balaraban ƙauye kaga da ya to sai to Madina, sai shigo cikin masallaci ya ce ya Rasulullah, dabbobi za su halaka.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannunsa mai alfarma bai sauke ba, sai ga ruwa yana ta kwaranya, sai da aka yi sati ana ruwa, kuma sai ruwan ya zama kuma zai yi illa. Wannan balaraban ƙauye ai ya san ya je gida ya addu'a, amma sai to masallaci dai gurin shugaba. Yace kuma ya Rasulullah, dabbobi za su halaka, hanyoyi duk sun yanyanke. Shugaba ya ɗaga hannun nasa mai alfarma ya ce hawalaina la alaina, shine wa izrama maskal ma'i amsaka mulhama. Kaga hadisin Abu Huraira ya zo gurin shugaba yake cewa wato ya Rasulullah, inni asma'u minka hadisan kasiran ansahu. Ya Rasulullah, da yawa in na zanzan ka sai in manta. Me yasa bai je gida ya ce ya Allah in na zance ina manta ba? Sai to gurin annabi, saboda a nan ƙofar Allah take. Ya ce in na zancen ka Rasulullah mantawa nake. Shugaba sai ce ubsur da aka ka shimfiɗa mayafinka. Abu Hurairah ya ce fa basartuhu, sai na shimfiɗa. Ya ce fa qala bi yadihi hakaza. Shugaba ya kada hannun sai ya ce fa ma nasitu shay'an ba'dahu. Sai to gurin annabi. Shi ma Rabi'atu bin Malik al-Aslami da yawa shugaba hidima, yawa shugaba hidima, shugaba sai ce masa salni, tambaye ni. Wata ruwayar ya ce sal, tambayi. To sai gaba abin da zai tambaya in ba lamarin Allah ba, sai ce as'aluka murafaqataka fil jannati. Nan ma sai ya nema gurin annabi. To haffa abubuwa fa na lafiya duk gurin annabi suke zuwa. Yanzu ga Abdullahi bin Atik da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tura shi ya je ya kashe Abu Rafi'in, saboda ya yi ta'addanci. Abu Rafi'in da ya je ya gama abin da zai yi, ya je zai sauko daga bene, sanda ka san shi Abu Rafi'in yana daga cikin attajirai a wannan lokacin. Ya je bayan ya isar da aikin Allah da manzon Allah, ya zo zai sauko, ya ɗauka ya zo ƙarshen step, ashe bai zo ba. Yana saukowa sai ya duro ƙafarsa rif ya faɗo, sai ƙafar ta karye. Yana nan mun yi cikin Sahih Bukhari. Sai ya ɗauki ƙafar ya ɗage ta dalanga ya zo gurin shugaba. Kasan dai Larabawa ne, akwai abubuwansu na gargajiya na ɗaure-ɗaurensu na magungunansu duk suna yi, amma sai ya to gurin annabi. Da ya zo sai ya miƙa man ƙafa. Shikenan shugaba yana shafan ƙafar, shikenan sai aka ba shi lafiya a lokacin. Yana nan cikin Buhari. Sai ya to gurin shugaba. To haka za ka yi ta bi, in kai ta bi, kai ta bi, za ga duk lamarin su to gurin shugaba. Kuma wani abu da na bibiya, ban taɓa ganin an zo gurin shugaba ba a sami biyan buƙata ba. Ka bibi aikin sahabbai, ka bibi a hadisi. Na daɗe ina bi ga malam nan in yana karanta mana hadisi, muna bi, muna bi, muna bi, muna bi. Ba za ka ga hadisi an zo gurin shugaba an nemi abu ya ce babu ba, ko kuma a zo ba a samu ba. Wallahi ni dai ban taɓa gani ba, ban taɓa gani ba ni dai. Shi yasa kaga wato sai da Aisha a cikin hadisin Buhari take cewa masu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an shay'in qatlu faqala la. Ba a taɓa tambayar manzon Allah wani abu ba ya ce babu. Ba a taɓa tambaya a zo gurin annabi a tambayi abu a ce babu, ba a taɓa yi ba. To ai a nan komai yake. Yawwa, a nan Allah ya ajiye kayansa. Shi yasa a jawhara ya ce kanzul a'azam ifadatuka, shine taska ta Allah, a nan duk kayan Allah yake a wannan haƙiƙa. Shi yasa wanda ya gane sai kaga a nan yake. Wanda ya fahimci zamanin, ya fahimci lamari, sai kaga duk lamarinsa annabi zaka gani. Yanzu ka duba lamarin Shehu Ibrahim, shi yasa kwanan ya ga yana cida, yana ɗagawa, ana sukar, amma ɗagawa yake. To ya za ka yi? Ya zama na annabi. Dole in za ka faɗe shi sai ka faɗi lamarinsa da annabi. Yanzu wannan diwan da ni karanta shine yake faɗar annabi, yake faɗar annabi, yana faɗar annabi da in dai mahaluki ne yayyabo, ba za ka ji wanda ya iya faɗar annabi ba irinsa. Daman kana so ka ji inda aka faɗa annabi, Ko ka ji diwani ko ka leƙa Jawahirul Ma'ani. Ka je da to dama ai duk fairin ɗaya ne. Ka je da Shehu Tijjani yake faɗan annabi. To me yasa ba a lalubo irin nan ne inda yake faɗan manzon Allah, yake faɗan muratubu na annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya wato taskace mai girma. Yawa walan aku ujassumu qa'ana ujassumu ma'anan iska tasattu sana'u. Yawa wata martaba ce, duk wanda ya nufi martabar kuma in yayi wani duban zuwa ga halitta sai kaga kowa kamar kuma babu ne. In ka dubi ita martabar, in ka dubi martabar yadda take, in ka dubo baya kuma ka dubi halitta, sai kaga halitta kamar babu ne. Yawa. Diyaru Habiballahi ya ce gidaddaji ne na masoyan Allah ita Madina. Wa huwa aminuhu, shi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama aminuhu, amintaccen Allah ne. Diyarun gidaddaji ne bihatul fal marafiqu, wanda a wannan gidajen ake haɗuwa da dukkanin tausasan al'amurka a jama'u gabaki ɗaya. Duk wani taushi to a nan ake samun sa. Diyarun gidaddaji ne liman hamal, na wanda zuciyarsa ta ɗimauta bi hubbihi da soyayyarsa, wata sukaruhu da kuma tuna shi, mara'an ya zama wajen kiyo, wa marta'u da makiyaya lil qalbi ga zuciya. Diyarul li'alal khalqi, ya ce gidaddaji ne na mafi girman halitta, khulqan a wajen ɗabi'a, wa khilqatan da ɗabi'a. Mazala shine mafi girman halitta gurin ɗabi'a da kuma halitta. Diyarun gidaddaji ne liman ga wanda yu'udi shi yake bayarwa, wayamna'u yake tsarewa fil halqi a cikin halitta, shine yake yin baiwa a cikin halitta. Wa akram bihin nafsan, shugaba sallallahu alaihi wasallama shine mafi girman halitta nafsan a wajen zatinsa. Babu wani abu mai daraja, mai tsada, mai girma, mafifici kamar zatin annabi. Wa sihiran shine mafi girman halitta sihiran wajen surukuta. Ba za ka samu surukai irin na annabi ba, domin surukansa hulafa'ur rashiduna, sai na Abubakar ya auri sai da Aisha, sai da na Umar ya auri sai da Hafsa, sai da na Usmanu ya auri sai da Ruqayya, wato da sai da Ummul Kulsum, sai kuma sai da na Ali dan Abu Talib. Yawa shi kuma wanda yake miji wasu yiduhum kenan. Maulamu Shibran da ya jero sahabbai, ya jero sahabbai, da ya zo kan Sayyidina Ali sai ya ce wasayyiduhum laysul kata'ibi, ga kuma shugabansu shine Sayyidina Ali dan Abi Talib, wanda shi yana daga cikin alamar imani kaga mutum yana son Sayyidina Ali. Yana cewa wallazi falaqal habbata warbara an-nasmata la ahadin nabiyil ummi ilayya alla yuhibbani illa mu'minun wala yubghidani illa munafiqun. Inji Sayyidina Ali yake cewa ba mai so na sai mumini, ba mai kina kuma sai munafiki. To shi kuma ya auri sayyidatun sai ahlul janna, shugaban matan aljanna gabaki ɗaya, mu ce hadda mazan ma. Da to ai ta jikin annabi ce ita, ai ba a shi sa Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anu, wanda shine fatuwa ta Imam Malik, yake cewa ba zan fifita wani abu akan tsokar annabi ba, jikin annabi ita ce sai da Fadima. Ƙarshen girma kenan, ƙololuwar girma, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa Fadimatu baba'atin minni, Fadima jiki ne, jikina ne, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kuma ƴaƴanta su ne fitilar duniya. Ai ƴaƴanta su ne fitilar duniya, ƴaƴanta sayyidina Hassan da sayyidina Usaini da jikokinsa kuma ga su nan har ila yawmul qiyamati. Dan ya faɗa a cikin hadisi, kullu nasabin wa hasabin yanqatu ila yawmil qiyamati illa nasabi wa sababi. Duk wani dangane da wata daraja ranar alkiyama za ta yanke, Shugaba ya ce in ban da daraja ta sai kuma wato dangane na. Alhamdulillah, sai Allah ya ba mu Shehu Tijani da sauran kuma wato sadatu, ga kuma hayyo muna tare da Shehu Fa'u. Na'am, wa nisbatan, shugaba sallallahu alaihi wasallama shine mafi girman halitta nisbatan dangane, wa ilman shine mafi girman halitta ilmin wajen ilimi. Ba za ka sami mai ilimi irin shugaba ba, don shugaba sallallahu alaihi wasallama shine yake bayanin komai duk duniya, shi kadai ne yake da mutsamu saluni amma shi ito. Wata ranar shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fito ya ce wa sahabbansa saluni saluni, ku tambaye ni ko menene, ku tambaye ni. Wannan ya tashi, wannan ya ce mana abi, ya ce abuka Huzafa. Wannan ya ce, wani tashi ya ce aina madkhali ya Rasulullah, ina ne ƙarshen sa inda zai shiga? Ya ce annara. Wannan haka suka ta yi, sai na Abubakar ya faɗi, sai na Umar ya faɗi, ya ce radina billahi rabba, kuma ya nemi tuba gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kaga a cikin hadisin sahihi yake cewa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fina muqaman fa akhbarana an bada'il khalqi hatta da hala ahadul jannati aljannata wa ahlun narin nara. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a wani matsayi nasa, sai na Umar yake cewa da ya dinga ba mu labari tun daga farkon halittar Allah, abin da Allah ya fara halitta, shugaba ya dinga ba mu labari har ƙarshe, har ƴan aljanna mu shiga aljanna insha Allah, ɗan wuta kuma can kafirai su tafi nasu gidan. Sai da shugaba ya ba da labarin komai. Shi sa a cikin hadisin Huzaifa bin al-Yamani yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ba abin da bai ba mu labari ba. Da yawa sai mun ga abu ma sai mu tuna mun manta, sai mu tuna shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin sa. Shi yasa kaga a cikin wani hadisi yake cewa fa ullimtu ilmal awwalina wal akhirina, Allah sai ya sanar da ni ilimin farko da na ƙarshe. Wa adaban shine mafi girman halitta gurin ladabai, wa ataqa shine mafi girman halitta gurin tsoron Allah, wa akhsha'u shine mafi girman halitta gurin sunkuya wa Allah. Shi yasa yadda zaka gane kimarka a gurin Allah, to ya kake jin tsoron Allah. Ita fa ma'arifa da ake faɗa, wanda ya zama arifi, ya zama arifi ya wasala, to zaka same shi ya fi kowa kiyayar Allah, ya fi kowa tsoron Allah. In kaga mutum yana yadda ya ga dama, ai shi arifi, ai shi ya wasala, yana miƙe ƙafansa, to alama bai san Allah ba. Amma wanda ya san Allah, yayin da ka san Allah, to lokacin kuma zaka ji kafi tsoronsa, zaka ji kana ɗari-ɗari da shi. To ai a lokacin ka san cewa shi Allah ya fi alima ya sha'u ne, yana aikata abin da ya so ne, fa'alin lima yuridi ne. Shehu na radiyallahu ta'ala anhu, in ana karanta ma alqur'ani, da wuya a zo gurin ayan nan fa'alin lima yuridu ko ya fa'al ma yasha'u baka ga shi ya fashe da kuka ba. Zai fashe da kuka, wani zubin har sai an ga tashin kukansa, ya fashe da kuka yana hawaye, yana ku ji fa abin da Allah yake faɗa, yana aikata yadda ya so, yana yanzu yanzu nan sai juya lamari. Shehi fa kenan, shugaban arifan, zai ji an karanta alƙur'ani ya fashe da kuka. Kaga wanda zaka ga wai shi yana tsoron Allah ko ya wasala, yana yadda ya ga dama, yana wasa da addini, alamar ba inda ya je. Ta Shehu ya ce wasala walakin ila saƙara. Inji Shehu Mushu Alarazim ya ce wanda yake rai cewa ya sadi izuwa ga Allah, amma yana keta shari'ar annabi, yana keta alfarma Allah, yana wasa da addini, Shehu ya ce ya sadu amma zuwa ga wutar sakara. Shi yasa kaga shugaba yake cewa innama ana atqakum lillahi wa ahshakum, ni ne mafi shayin ku da Allah, ni nafi kowa tsoron Allah. Shi yasa kaga da aka zo Badar, da shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cikin arish, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya daga hannu yana addu'a, yana Allahumma anshiruku ahadaka wa wa'adaka allazi wa'adtani, ya Ubangiji ina maka magiyar alƙawarin da kai mun, alƙawarin da kai mun akan su Abu Jahalin. Har sai da na Abubakar na ce ya Rasulullah, ba Allah ya ma alƙawari ba?
Cewa wa yazidukum Allahu ihda da'ifatayn annaha lakum, cewa Ubangiji ya ma alƙawarin ɗayan tawagan nan guda biyu, amma shugaba yana tabarru'i ga Allah, yana addu'a saboda ya fi kowa tsoron Allah ne. To kai ma inda tsoron Allah, idan ka wasala ka zama arifin billahi, to lokacin zaka fara ɗari-ɗari da Allah, zaka kula da addini, zaka rungume addini. Shi yasa za ga shugabannin nan namu babu wanda ya fi su riƙo da addini, babu wanda ya fi su riƙo da sallah, babu wanda ya fi su riƙo da zikiri da salati da karatun alƙur'ani, babu wanda ya fi su wato kiyaye hududun layi kas saba wa Allah. Kuma dukkanin almajiran Maulana Shehu Ibrahim haka suke. Yanzu Shehu Sani Kafin ga a maulidi an faɗi wata hususiyarsa, ka san dai in kusanci da shi ne ma wanda ya fara zuwa gurin Shehu Ibrahim ya tarbiya. Shehu Sani Kafin ga shi ne yake cewa tun da yake bai taɓa yin kaba'ira ba. Kaba'ira ƙarya kaba'ira ce, bai taɓa yin ƙarya ba. Tun da yake yi wani abu na ashe bai taɓa yi ba. Shehu mu nan Shehu Aliyu Harazimi ya ce tun da nake iyayena ba su taɓa yi min faɗa ba. Muka ce baba yanzu me yasa ba sai ma faɗa? Yace to ba sai na yi abin da zan yi za a yi min faɗa ba. Yace tun da nake ban taɓa yin fashin sallah ba, ban taɓa wani abu na asha ba, ban taɓa wani abu da za a kawo ƙarata ba, balantana a yi min faɗan. Ka je yadda arufan suke, kun ji yadda suke su arufan in suka wasal sai su kuma suna ɗari-ɗari da Allah, suna makyarkata, suna tsoron Allah, suna kula da addini. Shehu nan yana gama yana cewa Shehu Jibrima Allah ya ƙara masa yadda, yana daga cikin al'adarsa in dai lokacin sallah yayi, lokacin sallah yana shiga za a ɗauko buta a yi alola a tada sallah. Bai taɓa yin ƙaba'in sallah ba, bai taɓa yin ƙaba'in. Shehu Jibrima fa shugaban arufan bai taɓa ƙaba'in sallah farilla ba. Ya zo zai shiga jirgi, yana bin layi zai yi tafiya, ya duba agogo, daman duk inda zai je da buta annan, sai ya ga lokacin sallah sai ya zauna, Allahu akbar, sai ya tada sallah. Kun ji inda tsoron Allah yake. Idan ka wasala ka zama arifi, to tsoron Allah za a gani a gurinka, aikin annabi za a gani a gurinka, kiyaye lamarin Allah za a gani a gurinka. Amma in ka ga wasa, ka ga wasa, kaga mutum wai ya wasala yana yadda ya ga dama, ko shaye-shaye ko wasa da sallah, to alama ba inda ya je bai biyo layin Shehu Tijjani ba, bai biyo layin Shehu Ibrahim ba. Shi yasa a cikin littafin nan Shehu ke ce mana ayana su halal hazala wa qafu Muhammadan, ku mutane ku rabu da dukkanin wani wasa, ku ba annabi. Wa illa, Shehu ya ce idan ba ku ba annabi ba tarauni dahara jadda bara'i, wallahi ni na rabu da ku, da gaske nake wajen rabuwa da ku. Sai ka je kiyama sai ka ga ba kwa tare saboda ka biyo layin annabi ba. Yanzu nan muka bayan duk fa shugabannin nan wallahi su ma fa manzo Allah suka riƙe, a nan suke nema. Ka duba diwani za ga Shehu da'ima yana ta nema a hadara annabi, yana ta alayka salatu llahi summa salamu ataka ubaidun ajizun wa faqiru, gajiyayye ne zo ma ya rasulullahi, faqiru wanda ba shi da komai, ya zo gaban annabi yake faɗan haka. Da Allah mu dinga kula ƴan uwa. Faqad kana khairul halqi, haƙiƙa khairul halqi, fiyayyen halitta ya kasance fahaman, shugaba cikakke ne, mufarhaman kuma abin girmamawa, abin kwarzantawa. Shi cikakke ne a zatin kansa. Yanzu da za ka ɗauko mutanen da suka gabata kamar shekara 500 da su wuce suka kalle mu, suka zo sai ga suna kallon mu wata abin halitta, kai ka ga wasu. Balantana ka ɗauko su Adawa su Samudu su zo su kalle mu sai su ga mu wasu ‘'yan muci-muci. Mu kuma da za a dawo da su mu gansu sai mu fita da gudu. Za a gansu ɗima-ɗima. Yanzu annabi Adam ba an ce zira'i kusan 70 ba, malamai suka ce. To amma shugaba sallallahu alaihi wasallam saboda shi kamalar da Allah ya masa, da za a dawo da na farko Adawa Da Samudu, a dawo da na ƙarshen duniya a taso su, inda za su ga shugaba sallallahu alaihi wasallam sai su ruɗe saboda jamalar annabi, saboda kyawun annabi. Shi shi kaɗai ne Allah yi shi al-insanul kamil, cikakke. Shi yasa shau ya ce faƙar kana khairul khalqi fahaman mufahaman. Shi cikakke ne, mufahaman abin wato mufahaman abin cikawa. La ilaha to ku masa magana ya sauka mana. Ko shi ma mai gyaran ne? To shi wancan da ya hau